Rahmanir Rahim. Mai ido a tsaka, kashi na 31. Da asusuba ina bacci Bulama na ya tashi ya buɗe ƙofa ya fice. Zare sakatar da shi ya tashi ni daga bacci. A hankali na miƙe na mayar da doguwar rigar bacci na, na yafa mayafi na leƙo. A gaban kurfot na samu Bulama na yana ta kiciniyar hura wuta da leda ya kasa. Murmusawa na yi ban ankara ba ya ji na karɓa ashanar na hannun shi. Mai sha wuya bautar ta kama. A hankali ta ruru na ɗora ruwan zafi, shi kuwa da ruwan sanyi yayi wankan sallah da na soso da sabulu. Ƙarfe 4n dare ne amma mata har sun soma fitowa domin hura wuta. Allah sarki, dama haka marasa ƙarfi suke gudanar da rayuwarsu, abin tausayi. Allah sarki, ni ban taɓa ganin irin hakan ba, kasancewar gidanmu akwai rufin asiri babu laifi. Juya ruwan zafi na yi a bokiti na yi wanka na fito, tsaye na samu Bulama na yana so ya soma sallah. Kayan jikina na sake, na fita da kayan jajjage, gashi ban da turmi ko gireta. Leda na ƙulla a hannuna na yayyanka kayan miyan da wuƙa. Ba ni na gama sanwa ba sai bayan sallar asuba. Lokacin gidan ya ɗauki haramin kacaniyar yara da iyayensu. Ana ta gaishe-gaishe a ƙofar ɗakina. Na yi masu bawa wanka kamar yadda na ga matan gidan na yi. Ƙarfe 7 na gama girki na tsam. Na zuba gaushi a kaskon turaren wuta na shiga da shi. Turaren wuta mai daɗin ƙamshi na zuba a wutan. Su Bawa za su ci gaba zuwa makaranta, amma wata makaranta ce mai suna Zainab Academy na sanya su, a cikin layin nan take. In za mu fita zan nuna miki sai ki kai su. Ƙarfe 3 suke tashi a makarantar, tunda 2 kike dawowa da gidan sai ki dinga ɗauko su. To insha Allah, Allah ya ba su nasarar karatu. Bawa, to maza a gama karyawa ko za a koma makaranta. Bawa ya dubi abban shi ya ce, "Daddy, ina mommy take?" Bulaman babba ya dube shi da kyau, yayi ɗan jim kafin daga bisani da bashi amsa da cewa, "Momin ku ta yi tafiya kaji Bawa, ba yanzu za ta dawo ba. Ka kwantar da hankalinka kaji." Abinka da yaro, kai kawai ya ɗaga. Yana gama cin abincin ya miƙe yana kallon agogon hannun shi. "Madam, 7:30 har ta wuce. Ya kamata ki fito mai fita, kar Ahmad ya soma ƙorafi." Dama a shirye yake tsaf cikin farar lafaya mai taushi. Takalmi kawai na saka na rataye jakata na kama hannun Maryam, shi kuma ya riƙe hannun Bawa. A jere muka fito daidai fitowar Ahmad da yara shi ma. Mabaruka ta dube ni ta ce, "Zan yi miki bayani ƙawata daga baya, kafin nan bari in kwafe lambar motar shi." Wuce mu yayi a hankali baya wani gudu. Nan da nan Mabaruka ta ɗauki lambar motar shi a hoto. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Ni na fi son ɗan bana bakwai. So nake in gwangwaji roman soyayya da yaro matashi mai jini a jika. Wani sa'in sun fi daɗin sarrafawa. Ki mallake su hankalin ki kwance. Ƙila bai fi a ce matar shi ɗaya da ƴan ƙananan yaran shi da ba su wuce biyu ba. Kin ga ba su girma ba, balle su ma su yi ta cin kuɗin ki ta hanyar kai sunayensu wajen boka don a yi musu farraƙu da ubansu. Ta nan kuɗi na ya huta, sai in ji da ubansu da uwarsu kuma. Wannan shine dabara ta ƙawata. Gobe sai Jos in Allah ya yarda. Baki kawai na taɓe ban ce da ita komai ba. Ra'ayinta ta faɗa min, ni ma da nawa. Washe gari duku-duku muka kama muka kuma ficewa. Ba mu muka dawo Kaduna ba sai bayan Isha, amma aikin gama ya gama. Boka ya bata kwallin da zata sa a idonta. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ta je kan titin Isa Kaita ta tsaya. Wannan matashin zai ganta, zai tsaya ya ɗauke ta. Ai ko yanda boka ya ce hakan ne ya faru, komai ya tafi daidai. Irin yanda Mabaruka take so. Abinka da sihiri, Salisu ba ƙaramin rikicewa yayi akan Mabaruka ba. Bayan ya kai ta gida suka yi musayan namba tare da alƙawarin zai dinga kiranta, kuma zai yi ƙoƙarin fahimtar da iyayen shi kafin ta gama idda, saboda wai bai jima da auren ba. Dan shi ɗaya ne, matar tashi tana gidan iyayenta tana wankan gida. Wannan kenan. Haka rayuwa ta tafiya, komai na tafiya yanda ake son shi. An kawo sadakin Nafisa, kayan na gani ina so na garari. Biki ƙarshen watan da muke ciki za a yi shi. Amarya za ta tare a Abuja. Kwana 2 da bikin za su wuce Ingila. Shirye-shiryen biki ya kankama sosai. Alhajin Nafisa sai barin kuɗi yake yi mana tamkar mara hankali. Ko da yake duk wannan abin da yake yi bai san yana yin su ba, dan an juyar mishi da tunanin shi ne. Kuɗin da yake jibga mana ba ma amfana da komai, malamai ke morar su. Da kullum a cikin kawo kaza, za a yi kaza, sai an kace bakin wane. Haka dai karatun yake kullum. Ana cikin haka Sagiru ya dawo, ya sake zama abin tsoro, ya kuma riga iskanci. Har karya ya ajiye mana a gidan mai ciki ma, kuma a dole mama take zuba ma karyan nan abinci da ruwa. Ni kuwa da shi ko ga maciji ba ma yi. Yohanasu. Cikin raɗa Bulama na yake min magana. Kukan ya isa na ce ko? Ta ya raina ba zai ɓaci ba? Yohanasu na, kin san irin sonki da kishinki da nake yi kuwa? Cikin shashshekar kuka na ɗago kaina muka haɗa idon mu waje guda.
Kai haƙuri, ba zan sake ba. Na yi hakan ne don in samar maka sauƙi. A'a, wannan sauƙin bana buƙatar shi sam ya hana suna. Wannan aikin maza ne, ni zan yi abuna. Na barki da girki da kulawa da yara. Ban yi aune ba na ji ɗumin leɓen shi akan nawa. Cikin minti 10 na faranta ran shi, kanshi na saman filo yayi baccin shi, ni kuma na shiga sosa mishi kai. Cikin baccin ya sa hannun shi ya cire min hannuna daga sosa kanshi da nake yi. Allah ya miki albarka ya faranta miki kamar yadda kika faranta min, ki yi baccin ki. Idanuna na lumshe, wasu zafafan hawaye suka gangaro kunci na. Tausayin shi ya kama ni sosai. Na so a ce na kawo ma Bulama na budurci na, amma kash, kaddara ta riga fata. Yanzu ne na gane hikimar Baba Kura da ya da auren mu. Tun a baya da Bulama ya ci mun mutunci akan ƙarya ma nake ba fyaɗen da aka yi min. Bayan wannan bai sake yi min maganar ba, ko a fuska bai nuna min ya ji zafin ji na hakan ba. Da wannan tunanin na yi bacci na, ba ni na farka ba sai 4 asuba. Akan sallaya na tarar da Bulama na yana tilawa Qur'ani. Mun haɗa idanu yayi murmushi ya ce, "Kad dai karatu na ne ya tayar da ke a baccin?" Ni ma murmushi na mayar mishi. A'a, bacci ne ya ƙare mun, da yake na saba tashi sallah. Haka ne, ruwan wankan ki yana wuta, ki yi wanka ki dawo. Ko raka'a biyu sai ki yi nafila ko ƴar albarka. Kallon tuma na yi mishi. Ina son tambayar shi waye hura wutar, amma sai ya girgiza min kai alamar a'a. Bakina na rufe ban ce komai ba. Zani na ɗaura a ƙirjina, na zura hijabi na, na fita tsakar gidan. Maman Hassan ce kawai take faman wankin wake. Tana yin alale siyarwa da safe, dan jiya da zan fita na ga an yi layi sai saye ake yi. Gaisawa muka yi, na wuce ta zuwa bayan gida. Duk sammako wasu sun riga ni, sai da na jira aka fito sannan na shiga. Na yi wanka biyu da na sallah da na soso da sabulu. Nafila na yi tare da shafa'i da wutiri. Ƙur'ani ni ma na ɗauko. Na yi karatu kamar na minti 10 haka kafin na soma ragargazo roƙon Allah buƙatun duniya da na lahira, arziki mai amfani ta hanyar halali. Babu wanda ban roƙa ma mijina ba kafin na tashi. Kuma na shiga ɗan kaye-kayen ɗaki. Ƙarfe 5 na tashi, yara na yi musu wanka. A lokacin matan gidan kusan rabi duk sun fito, kowacce na hidimar da ke gabanta. 5:15 su Bulama na suka wuce masallaci har da Bawa. Kafin su dawo na gyare ɗaki na tsam, sai ƙamshin turaren wuta Doris yake yi. Ina ɗaura ɗumame na gabatar da sallah asuba. Na dama koko, na gama ɗumamen shinkafa da miyar da muka ci da daddare. Sai ƙarfe 6 safe suka shigo. A tsanake kowa ya shirya. Cikin annashuwa muka gama karyawa tsaf. Na ɓararraka musu Bawa taliya da miyar jiya wanda za su yi break da shi a makaranta. Tare muka fice. Yau ma sai da na shiga ɗan sahu. Bulama na ya ce, "Ab madan, na mance yau ba sai kin biya ɗauko yara ba, Hajara za ta dinga ɗauko su tunda tana gida." To shikenan, ranka shi daɗe, sai kun dawo. Muka yi sallama na kama hanya. Rayuwa haka ta yin ta maule da mu. Muna rayuwa cikin farin ciki da soyayya har muka mance a ɗaki ɗaya muke rayuwa, amma rayuwar ta maleji sosai muke yi. Cikin sati guda shakuwata da Bulama na ƙara yin ƙarfi sosai. Kuɗin adashin da na ɗauka da kuɗin tallafin da na samu na tarkata da ɗan kuɗaɗe na da ya inna na ta bani a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Duk na haɗa na tarkata na siya mana ƙaramin fili a Gandu wanda bai fi a gina ɗaki biyu da kayan gida da kicin ba. Da sunan Bulama na aka cike takardun. Binta ce ta shiga min gaba da ƙanin, tare aka gama komai. Aka damƙa min takardun filin, na zo na adana su ba tare da sanin Bulama na ba. Ɗan kuɗaɗen da suka saura a hannuna su nake so in soma juyawa, amma ina tunanin me zan dinga siyarwa. Kamar wasa muna maganar da Bulama ya ce me zai hana in dinga yin meat pie ina kaiwa wajen aiki. Ai kuwa mun yi wannan hira da kwana 2 na soma yin meat pie na 1,000 na yi, babu laifi duk ya ƙare har ana nema saboda na yi shi da arha, ban bi babbar riba ba. Rayuwa sai daɗi take yi mana. Kusan kullum sai mun yi waya da gida, iyaye da ƴan uwa. Bani da damuwar komai sai shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kullum a cikin sake dulmiya nake. Har cikin zuciyata ina son in daina shan komai, amma abin ya tura. In na yi kwana ɗaya ban sha ba, ko rintsawa bana yi, sai in ji kaina kamar zai rabe gida biyu. Ko da na kira Hajja Fati a waya nake mata ƙorafi akan hakan, ce min tayi bazan taɓa komawa kamar da ba, kuma bazan taɓa samun sukuni ba in dai ban sha ba. Gabaki ɗaya abin duniya duk ya bi ya dame ni. Kamar ko da yaushe ina zaune na yi rashe-rashe a tsakar ɗaki na. Labulen ɗakin yana rataye a saman ƙofa. Kuɗi nake ta faman shiryawa, ina yi ina kora laka mis ɗina. Bawa ne biyo Maryam a guje zai doke ta. Ta faɗo kaina da hanzari, na yi caraf na riƙe ta, ina jin son yaron sosai. Gani nace tamkar ni na tsugunna na haife su. Umma, kin ga Maryam na tsokana ta ko? Cewar Bawa.
Hannun shi na riƙe na ce, ka yi haƙuri ka ji bawa, Maryam ƙanwarka ce, banda duka, ke kuma Ja'ira banda tsokana, riƙe hannunta ku je ɗakin su Anisa ku yi wasan ku. Hannunta kuwa ya riƙe suka fito. Da kallo na bisi na ganin cikakkiyar hoton uwarsu da ta kasa fawwala ma Allah lamuranta, ta tsugunna akan yaranta. Ina cikin tunanin nan sai na jiyo muryar Bulama na yana gaisawa da Hajara da ke tsakar gida, sai kwankwasa hira ake yi a ƙofar ɗakinta. Gulma-gulma kuwa kullum a cikin su suke, su ce mijin wannan kyakkyawa, mijin wancan mummuna, ko ita matar a ce mata mummuna. Kamar ni kam da Bulama na ina jin yaran da suke zaman kansu a gidan suna gulmar mu. Ga mu baƙaƙe munana, wai in muka haihu yaran mu ba za su gani ba don muni. Ni kuwa hamdala na yi da ya isa da ya sa iyakar muni na iya fatar fuskata da ƙirar jikina yake. Zaman zuciyata mai kyau ce. Amma zuciyata mai kyau ce tunda zaman aure nake yi ba dandi ba, kuma na gode Allah da ya bani miji mummuna mai kyakkyawar zuciya, ma'abocin addini da sanin darajar mace. Da sallama ya shigo yana washe min baki. Ka gajiyan kuɗaɗe ne kike lissafawa ka? Iye, dariya muka yi dukkanmu. Waje ya samu nesa da ni ya zauna, kasancewar labule na a ɗage yake. Me ka siyo mana ne na ga leda har biyu? Kaji mai bakin kwaɗayi ko? Sabulu da omon wanki na siyo. Ki fito da kayanki da na yaran da nawa duk zan haɗa in wanke. Ke kuma sai ki kwalliyar da kika ce kina son ki yi. Wannan kuma naman kan saniya ne. Na san kina so shine na siyo miki. A yi mana farfesu da farar shinkafa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa an yi albashi zan siyo mana gado. Akwai wani gado da katifa da na saya na ji ya min sauƙi. Amma fa ki yi haƙuri, ba sabo ba ne, na hannu ne. Murmushi ne nace Allah ya saka da alheri Bulama na, ina godiya sosai. Batun siyan gado da ka ɗan jinkirta ba yanzu ba tukunna. Ban yi ƙorafin yadda nake ba. Alhamdulillah akwai abubuwan da suka fi gado da katifa muhimmanci a gabanmu. Lokacin da ya dace a yi za a yi. Ka ce yau za mu goge wuya da farfesu, amma na san ba a biya ba, ina ka samu kuɗi? Dariya yana nuna ni da yatsa. Dama na san sai kin tambaya. Fito min da wankin waje za mu yi maganar. Tashi ne na ɗau kayan wankin ba su da yawa, kala bibbiyu ne, sai zanin gado guda ɗaya. A waje na same shi akan turmi yana kaɗa kumfa. A gaban shi na dire kayan wankin, gidan cike da mata har da maƙota, ana ta sharara gulma saboda rashin abin yi, ƙazanta ta yi musu katutu. Tun safe in suka fito babu abin da suke in banda gulma da shewa. Tsakar gida duk datti, bayan gida duk zannin masifa. Ɗakunan biyu da na shiga da suka haihuwa kuwa abin ya matuƙar bani mamaki. Wasu tsummo kare da annakiyoyin datti ne zai soma maka maraba. Ga wani hamamin tsami da warin datti da ɗakunan suke yi, ko da yake dama a cikin su ko tsabar jikinsu ba su san ya za su yi ba. Daidai ku a cikin gidan ne masu tsafta, don ko ƙofar ɗakin su ka kalla kullum fes-fes da shi. Kullum sai na share ƙofar ɗakina, kuma kullum sai na karkaɓe ƙofar kurfo ɗina, har mofin ƙofar ɗakin nake yi da tsumma kullum. Wayar Bulama na ce ta yi ringin, har ya juya zan shiga ɗauko naman kai zan ɗaura a wuta tunda akwai ragowar gaushi a kunne. Sai na ji ina son tsayuwa in ji wa ke kiran shi, don kwana biyun nan Zubaina na yawan damun shi da waya. Jiya 11 dare ta kira shi a waya. Zaro wayar yayi a aljihun shi ya kara a kunne. Idanu na ƙura mishi kur, ina jin motsin kishin shi a ƙirjina. Hello Zubaina, ya jikin Yusuf ɗin to? Ban san me tace ba sai na ji ya ce subhanallah, abin yayi tsanani haka har da ƙarin jini, amma sun faɗa miki abin da ke damun shi kuwa tunda jiya nake tambayar ki. Ni dai tsabar kishi ma shigewa ta ciki na yi, na jiyo naman kan a tukunya, na zuba ruwa na wanke shi tas, na girgije kurfoto ɗina, na ƙara gawayi, na mayar da naman wuta. Har zuwa lokacin bai daina waya da Zubaina ba. Suna maganar kuɗi, ina dai jin ana ambaton 10,000. Jajjayen kayan miya na somayi, yana gama ya shiga kallo na. Kin ji yaron nan yayi tsamari fa? Jikin har jini aka ƙara mishi yau. Ina ga dole gobe zan kama hanyar Kaduna in dubo shi. Allah ya kai mu, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Iyakar abin da na faɗa kenan na tsuke bakina. Sai da na gama haɗa farfesu na tsaf na koma ciki don soma kwalliya. Biyo ni Bulama yayi. Haushi kika ji saboda ina waya da Zubaina ko? Kishi kumallon mata. Ai matsayin ki ya kere matsayin kowace mace a zuciyata. Zubaina kuma dole za mu dinga waya saboda akwai ɗana a hannunta. Amma kin san ko yaro na baya hannunsa, za ta iya kira ta toya ta ce a bata yaron za su gaisa ko? To ki yi haƙuri ki daina fushin. Ahmad zai je ya dubo Yusuf ɗin in ya kama, ni kuma ina manne da ke. Haka ya ta jana da wasa har na sake. Daga baya ma na dinga jin kunya. Bulama na yana wanki, ni kuma ina ta share-share. Matan gida aka kafa dabar shi, sai zuwa wucewa ake idan a tabbatar da wankin yake yi mana ni da yaran. Shi kuwa bai san ana yi ba. Ni da na sani sai jan shi da hira nake yi muna dariya. Yana aikin shi ina girki na. Yara kuwa sai wasan gare-gare suke a tsakar gidan. Shanya kayan yayi a igiya, ya zari bokiti ya tafi ɗebo ruwa. Nan fa surutu ya balle daga masu cewa ba banza na bar shi ba, sai masu cewa ya ba su mamaki, sai masu cewa Kanuri gidan asiri. Ni da duk wacce ta yi magana sai in kalle ta kawai. Yana gama jidar ruwan yayi wanka cikin shirin.